Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddara ta kashi na 10 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Mai unguwa na kallon Iliya da ke muzurai ya ce, "Ka yanzu Iliya baka da masaniyar inda wannan yarinyar take?" Cikin murya irin ta 'yan daba ya nuna Hansa ya ce, "Wallahi waccan munafukar matar ta san inda take, kuma ni dama daga ita har waccan mutumin banza na ba su kwana ɗaya su fito min da ita. Matata ce fa, abin da na ba da sadaki me ya rage? Akuyar baba ta fa na ɗauka na kai kasuwa na siyar, na kai ma wancan mutumin da wasu ƙattun banza a wajen kuɗin sadaki na." Mahaifin Iliya dai ba baki sai idanuwa, don kamar ma tsoronsa yake. Mai unguwa ya ce, "To yanzu idan ba a ga yarinyar nan ba fa bayan kwana ɗayan da ka ba da, ya kake so a yi Iliyasu?" Ya ce Hansatu ta biya ni duk hatsin da na dinga kawo mata a maimakon na kai ma babata. Ba hatsi kaɗai ba, lissafi za mu yi tiryan-tiryan, ta biya ni duk abin da na kashe, sannan ta bani kuɗin sadaki na 13,000 da kuɗin gaisuwa da sa rana da na kai. Idan ba haka ba to wallahi zan yi ta'asa. Ai ba yau muka saba zaman kurkuku ba. Banda yanzu da na fara gwangwan daga garin nan zuwa Legas, ai mu ba ma wata 3 ba mu leƙa gidan 'yan sanda ba. Daga nan mu garzaya kotu, daga nan kuma sai gidan kasu. Ko da mu ne muke da gaskiya ko da mu ne ba mu da gaskiya, wannan ba sabon abu ba ne. Mai unguwa ya kalli Hansai da ke zara ido, duk hankalinta a tashi, sai zufa take, yana toke kin ji Hansatu. Lissafi ya ce za a yi. Kasa cewa komai ta yi zufa sai karyo mata yake ta ko'ina. Yo ba gwara ya kashe ta ba da ta taɓa kuɗin da Abu Turab ya bata. Tab. Mai unguwa ya ce, kai zuwa yaushe za a bata kuɗin naka Iliyasu? Ya gyara zama ya ce, ai kafa ta kafar kuɗina, ba zan bar wajen nan babu su ba. Idan ku ba haka ba, wallahi wallahi zan iya aika aika. Mai unguwa ya kalla sai da jikinta ya ɗau rawa, ta kasa cewa komai. Abu Turab ya sauke boyayyen ajiyar zuciya yana kallon Iliya ya ce, nawa ne gaba ɗaya kuɗin naka? Ya ce alƙur'an kuɗina ya kusa 100,000 da wani abu. Abin da duk zuwa Legas sai na kawo mata garin alabo da gawayi da hatsi da nake siya mata kwana 2 kwana 3. Sannan ga sadaki na 13,000 na tinkiyar babata, ga 5,000 kuɗin gaisuwa da sa rana. A hankali Abu Turab ya ce, kana da account? Iliya ya ce a'a, amma Kallam yana da shi, gashi can a zaune. Abu Turab ya ce to ka kira shi ka bada account ɗin. Iliya ya kwalo ma abokin nasa Kallamu kira. Kallamu na karasowa Abu Turab ya ce, account number ɗinka za ka bada. Sai dai dubu a cikin waya sannan ya nuna ma Abu Turab. Cikin 'yan mintuna kaɗan ya mai transfer 120,000. Sannan ya kalli Kallamu ya ce, za a maka alert na 120,000 yanzun nan. Wani ƙara wayar ya yi alamar shigowar alert ɗin. Abu Turab ya amshi wayar ya duba sannan ya miƙa mai unguwa da sauran mutanen wajen duk suka ga 120,000. An sai ta fashe da kuka sosai. Kawu Jibrin kuwa hamdala ya dinga yi a ransa yana sauke ajiyar zuciya. An sai na kallon Abu Turab cikin kuka ta ce, Allah ya saka da alkhairi Alhaji, ka min taimakon da babu wanda ya taɓa min, wallahi kaf duniyan nan, na gode sosai. Allah ya ƙara maka buɗi da dukiya mai yawa. Wayyo wani irin godiya kuma zan maka Alhaji. Abu Turab ya ki bata amsa dai a fili. Iliya ya miƙe ya ce, to amma fa duk ranar da Jidda ta bayyana, wallahi sai na aure ta, dan na ƙwallafa rai. An kuma sa min ran ne, wallahi sai na aure ta, ko kuma in ɗauke ta kawai, mu ce Legas da ita, in je a ɗaura mana auren a can. Sau nawa aka yi hakan? Sakin baki duk mutanen wajen suka yi suna kallon shi. Ya kakkaɓe wandonsa ya ƙara gaba yana cewa, sai in ba ni ne Iliya ɗan mai ƙarfi ba. Abokansa duk suka taso suna mara masa baya. Mahaifinsa Malam Kabiru ya sauke ajiyar zuciya cikin sanyin murya ya ce, abu mai sauƙi da za a samu wani auri yarinyar nan kawai. Idan kuwa ba haka ba, wallahi zai aikata abin da ya faɗa. Ƙwaƙwalwarsa ya tafi da daɗewa, mu kuma ba mu da halin da za mu kai a duba shi. Har cewa aka yi a kai shi da wanau a Kano, to ina kuɗin? Wani mutumi ne a wajen ya ce, alhamdulillah, abin da zan faɗa kenan ka riga ni Malam Kabiru. Gwara kawai a aura mata wani, tunda uwar mata ce, ba ji take ba yarinyar. Kun ga tana dawowa, sai a kai ta ɗakinta kawai.
Abu Turab ya ce akwai wani yaro na ina son nema masa aurenta yanzu yanzun nan. Kallonsa duk suka yi, mai unguwa ya ce, to in dai ka san halinsa ina ga wannan ba matsala ba ce, amma kafin nan ya kamata ka gabatar mana da kanka. Abu Turab ya shafa kansa a hankali ya ce ni sunana Aliyu Usman Umar. An haife ni a nan cikin garin Kaduna, ni matuƙin jirgin sama ne. Sakin baki duk suka yi suna kallon shi kamar ranar suka taɓa ganin mai tuƙin jirgin sama. Ya ce, gidan iyayena na nan Malali. Mai unguwa ya ce masha Allah Aliyu, to amma ina ka san ita wannan yarinyar da ake magana a kai? An sai ta amshe ta ce wallahi daga siyan awara muka saba da shi. Kwastoma na ne shi da daɗewa. Da motarsa yake zuwa ya fakin ya siya har na 5,000, 10,000 yana siya. To shi ne jin rasuwar mai gidana sai ya kawo mana kuɗi 50,000, 100,000. Ta haka muka saba muna mutunci sosai da shi. Mai unguwa ya ce ikon Allah. Abu Turab dai bai ce komai ba. Mai unguwa ya ce, to amma shi wannan yaron da kake son haɗa yarinyar da shi wane ne? Sannan a ina yake? Abu Turab ya ce a Kano yake, yana aikace-aikace ne a airport ɗin Kano. Hansai ta ce, shi ma jirgin yake tukawa? Ya girgiza kai ya ce a'a. Wani dattijo da ke zaune a wajen ne da ba zai wuce shekara 68 ba, ya gyaran murya yana tauna goronsa ya ce, amma fa wata kusan ya fi wata kusa. Tunda haka ne, ni yanzu zan ba da sadaki sai a ɗaura min aure da ita wannan yarinya. Da mamaki Abu Turab ke kallonsa, can ya girgiza kai ya ce, haba baba, ai addininmu ma bai ce haka ba, da tazara sosai tsakaninku da yarinyar nan. Dattijo ya haɗe rai ya katse sa da cewa, to kai idan taimako kake so yi ka aure ta mana, kai da babu tazara mai yawa tsakaninku. Shi fa wannan yaron da kake son haɗa ta da shi, na san ba kowa ba ne, ɗan goge-gogen airport ne. Ni kuwa kowa ya san babu rashin ci babu rashin sha a gidana. Mata na uku, kowace kuma tana da yara shida shida. Shi mai unguwa ai ya san wane ne ni. Auren yarinyar nan kawai zan yi tamkar jihadi zan yi, don an ce bin maza take. Kallonsa kawai Abu Turab ke yi cikin wani yanayi. Dattijon ya ja tsaki yana ci gaba da tauna goronsa da jajayen haƙoransa ya ce, idan tsakani da Allah ne kai ka aure ta mana, yaro za ka wani kawo mana mutum, za ka kawo mutane fili a nan. Ka ga mai unguwa, a yanke min sadaki yanzun nan in ba da, a wuce wajen, dama ina da niyyar aure kwanan nan. Yana faɗin haka ya fito da yan 500 500 a aljihunsa. Lokaci ɗaya tunanin Abu Turab ya kwanci, an sai ganin yan 500 500 tana ɗan kame kame ta ce, ai wallahi tamkar taimako za ka yi Alhaji, wannan babban taimako ne. Ni kaina da na haife ta bana shaidar ta. Kawai dai Allah ya shirya mana zuri'a. Alhaji ya murmusa ya ce, babu komai, ai tamkar jihadi zan yi. Ni dai mai unguwa ne waliyina, ita kuma sai a samu wani. Abu Turab ya rufe ido ya buɗe ya ji kansa ya fara juya masa. Ya dinga kallon tsohon nan da ya fara ƙirga kuɗin da ya ciro, rasa tunanin da zai yi, gaba ɗaya ya rasa ya zai yi. An sai da ke ta kallon kuɗin hannun tsohon nan ta ce, kawai a ɗaura tun daga sadakin a kusa. Jibrin ya ce, wannan taimako ne mai girma za ka yi Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Tana dawowa daga kantalin da ta tafi, sai a wanke ta a kai mata gida, a kai ma ita gida ko? Abu Turab ya kalli mai unguwa bayan ya tattaro ƙwarin gwiwa ya ce, ni zan aure ta, kai ka zama waliyina. Sai ka zama waliyina. Ba an sai ba ku. Kowa a wajen sai da ya yi mamaki. Mai unguwa wanda dama da alama bai yi na'am da ɗaurin aure da wannan tsohon mai suna Alhaji Sale ya ce, to madalla Aliyu. Tsohon ya ɗan ja tsaki ya mayar da kuɗinsa aljihu. A nan take kuma aka ɗaura auren Abu Turab da Jidda akan sadaki 40,000. Su kenan kuɗin jikinsa da ya ciro ɗazu da ya siya ma Umma magani. Zaune kawai Abu Turab yake a wajen amma gaba ɗaya hankalinsa baya wajen. Ga wani sanyi da ya ji yana shigarsa kamar zai yi zazzaɓi. Har aka gama komai aka raba dabino da alawar da aka siya a nan cikin layi. An sai dai ta kasa gane ko murna za ta yi ko kuma akasin haka. Ya za a yi babban mutum kamar wannan ga shari'a ce jirgin da bata taɓa gani ba ta tsawon rayuwarta yake tukawa a cewa ya auri Jidda maimakon Bibalo. Tunanin hakan ya sa ta ji wani irin baƙin ciki ya tokare ta a ƙirji. Lokaci ɗaya hankalinta ya tashi sosai ba kaɗan ba, ta dinga zufa daga inda take zaune. Yadda take zufa haka Abu Turab ke zufa shi ma, tunda yake bai taɓa shiga ruɗani da kwancewar kai lokaci guda irin wannan ba. Wai ma me ya aikata yanzun nan ne? Me yawa rayuwarsa yanzu? A cikin lokaci ba mai tsawo ba aka gama komai. Sama-sama ya dinga jin albarka da dattijan wajen ke sa mashi na cewar ya rufa ma Jidda asiri duk daga abin da aka ce tana yi, amma hakan bai sa ya kyamace ta ba.
Gashi ya taimake ta ya aure ta domin nisanta ta daga cutarwar Iliya. Abu Turab ya miƙa wa mutumin ƙarshe hannu sannan ya miƙe a hankali. Ya nufi motarsa yana tafiya a hankali kamar mara lafiya. Yana shiga motar sai ta da motar ya kashe esin don sanyi yake ji sosai ya fara driving ya bar layin. Ikon Allah ne kawai ya kai shi gida lafiya saboda gaba ɗaya wani iri ya dinga gani a kansa da yake juya masa. Ya dinga ganin komai biyu. Ko fakin ɗin kirki bai iya yi ma motar ba ya sauka ba tare da ya rufe ba ya shiga ciki. Mai gadi ya bi shi da kallo. Daga ɗakin sa ya nufa ba tare da ya kalli kowa na falon ba. Duk suka bi shi da kallo. Anti ta kalli Ummi. Ummi dai bata ce komai ba. Anti ta miƙe ta bi bayan shi da sauri. Cikin bargo ta gan shi ya lulluɓe har kansa da mamaki ta ce, "Lafiyar ka ƙalau Aliyu?" Bai iya ya bata amsa ba, ta sauke bargon a hankali. Ganin gaba ɗaya yana karkarwa. Da mamaki ta ce, "Ba ka jin daɗi ne?" Ya gyaɗa mata kai kawai tare da Ya gyaɗa mata kai kawai. Ta ce, "Subhanallah, bari in kashe ma AC." Kashe AC'n ɗakin ta yi, ta sauke curtains ɗin ta dawo ta zauna kusa da shi ta ce, "Sannu, ko dai a kira dakta, amma daga ina kake haka?" Girgiza mata kai kawai yayi don bai jin ma zai iya magana. Ta miƙe ta fita don ɗaukan wayarta ta kira dakta ɗin. Tana cikin kiran lambar likitan ta kalli Ummi ta ce, "Baya jin daɗi ne wallahi." Ummi ta ce, "Ikon Allah, to Allah ya sauke." Anti na gama kiran likitan ta koma ɗaki. Abu dai kamar wasa Abu Turab da ƙarin ruwa. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Sai bayan isha family doctor ɗin nasu ya bar gidan. Ƙarfe 10 da 'yan mintuna waya Abu Turab da ke gaban mirror ɗin ɗakin Anti ya fara ringing. Anti ta ɗau wayar, ganin Ahmad ne ta kwaɓa baki ta ɗauka, don tun ɗazu yake kira. Bayan ya gaishe ta ne ya ce, "Ya tashi anti?" A taƙaice ta ce a'a. Ko minti 15 ban yi da fitowa daga ɗakin ba. Ahmad ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Amma jikin da sauƙi?" Ta ce, "Eh to, amma har yanzu dai gaba ɗaya temperature nasa ya yi sama." To Allah ya sauƙe, likitan ya tafi? Ta ce eh, ya tafi. To Allah ya bashi lafiya. Anti ta ce amin. Daga haka ya yi mata sallama ya katse wayar. Anti ta ajiye wayar ta koma ɓangaren Abu Turab ta buɗe ƙofar ɗakinsa. Tsaye ta ga Ummi a ɗakin kusa da shi tana kallon shi. Anti ta ce, "Ya tashi ne?" Ummi ta juyo ta ce a'a. Anti ta ƙarasa kusa da shi ta zauna ta sauke mayafin tana kallon shi. Ta kai hannu goshinsa ta ji zafi. Juyawa Ummi ta yi ta fita daga ɗakin. A hankali Abu Turab ya buɗe idonsa da ya masa nauyi saboda ciwon kai. Ji yake kamar ana sara masa goshinsa. Anti ta ce, "Sannu ɗana, ya jikin?" Bai iya ya bata amsa ba ya sake limshe ido. Ta ce, "Baka ci komai ba, na ɗau maka shayi?" Girgiza mata kai yayi bai sake buɗe idonsa ba har ta ga alamar ya koma bacci. Ta miƙe ta fita daga ɗakin ta kulle masa ƙofar. Can cikin dare Abu Turab ya farka da ƙyar ya miƙe zaune saboda gaba ɗaya a dame yake. Ko hasken fitilar ɗakin ma bai so don ƙara mai ciwon kai yake. Ya kalli drip ɗin hannunsa ya kusa rabi, ya miƙe tsaye da ƙyar yana jin jiri ya kashe ruwan, ya bar cannula ɗin kaɗai a hannunsa. Bayan ya yi disconnecting ɗinsa daga jikin ruwan, kamar mai ƙirga takunsa ya nufi banɗaki ya shiga duk da jirin da yake ji. Da alwalarsa ya fito ya zauna a gefen gado ya dafe kanshi, ko kaɗan bai son tuna komai da ya faru yau. Gaba ɗaya hakan yana sa ya ji ba shi da ƙwari a jikinsa. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, anti ta shigo, ya daga kai da sauri ta ce, "Ka tashi, ka tashi Abu Turab?" Sannu a jikin. A hankali ya ce alhamdulillah. Ta ƙarasa kusa da shi tana dialing number Ahmad don kiransa. Don kiransa ne ma ya tashe ta yana fara ringing ta ce, "Duk abokinka ya takura ni, gashi nan ni dai." Tana faɗin haka ta miƙa ma Abu Turab wayar. Ya amsa ya kai kunne ya shiru. Daga ɗaya ɓangaren Ahmad ya ce, "Ya kake ji kaftin?" Cikin sanyin murya ya ce alhamdulillah. Ahmad ya ce, "Ka samu ka ci wani abu kuwa?" Abu Turab ya ce in zan sha tea. Ahmad ya ce, "Don Allah ka sha. Dr. Sharif ya baka magani ne?" Abu Turab ya ce, "Ni ma dai na tashi ne amma ban sani ba." Ahmad ya ce, "Ok, ruwan ya yi rabi yanzu?" Abu Turab ya kalli drip ɗin sannan ya ce ya kusa. Ahmad ya ce, "To Allah ya sauke." Abu Turab ya ce amin. Sallama Ahmad ya masa ya katse wayar. Ba ɗau lokaci ba anti ta dawo riƙe da kofin tea. Ta miƙa ma Abu Turab ta ce, "Gashi ka samu ka sha." Ba musu ya amsa tana son tana nan tsaye sai da ta tabbatar ya sha shayin sannan ta amshi kofin ta fita. Miƙewa ya koma bathroom ya wanke bakinsa ya fito. Sallah ya shimfiɗa ya hau samanta ya tada sallah. Ko da anti ta dawo ɗakin ganin yana sallah ta koma ɗakinta. Ya jima zaune kan darduma daga bisani Ya miƙe a hankali, ya ɗauke daddumar ya koma kan gado. Mayar da ruwan ya kashe wutar ya kwanta ya lulluɓe jikinsa yana jin kamar wani sabon zazzaɓi zai sake rufe shi. Da asuba duk yadda Abu Turab ya so tashi yin sallah kasawa yayi. Ƙarfe 6 da 'yan mintuna anti ta shigo ɗakin. Ta kunna wuta ta ƙara sabon gadon ta cire duvet ɗin da ya rufe har kansa da shi. Buɗe idon sai a hankali ta ce, "Ka samu ka yi sallah kuwa?" Girgiza mata kai ta ce, "Da ka daure ka tashi, amma ya kake jin jikin naka?" A hankali ya ce, "Alhamdulillah." Miƙewa ya yi zaune ta ce, "Bari na kama wani abu. Sai ka sha magunguna idan ka idar da sallah." Fita ta ɗakin ya yi ƙarfin halin tashi, ya cire ruwan da ya rage ƙiris ya ƙare, sannan ya shiga ban ɗaki. Yana sallah ta dawo ɗakin, ta ajiye masa kofin shayin da ledar magunguna, ta nemi waje ta zauna har ya idar da sallah. Sannan ta sa ya sha shayin ta haɗa masa ya sha. Ƙarfe 10 da safe, Abu Turab na bedroom ɗinsa hannunsa riƙe da kwanon farfesu. Ummi ce a tsaye a ɗakin tana kallon shi. Ko minti 5 ba a yi da fitar doctor ɗinsa ba daga ɗakin. Bayan 'yan mintuna ne ɗan kalli Ummin tasa ya ji ya gabansa ya faɗi sosai a hankali ya ce, "Me yasa ba za ki zauna ba, Ummi?" Ummi ta ce, "Nan ya fi min." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Anti fa?" Ta ce, "Tana kicin." Bai kuma cewa komai ba ya ci gaba da shan farfesun shi hannunsa a hankali. Ummi ta ce, "Kun yi magana da abban naka? Ya kira kana bacci ɗazu." Ya gyara ya da kai ya ce, "Iya, anti ta bani mun yi waya." Ta ce, "Okay." Juyawa ta fita a ɗakin ya bi ta da kallo lokaci ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Ya ajiye kwanon hannunsa ya jingina da gadon da yake zaune. Yana buƙatar wanda zai yi magana a kan wannan abin nashi. Yana buƙatar wanda zai raba damuwarsa da shi domin a fuskance shi. Waye zai zama haka? Rike kansa yana nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuwa yamma Abu Turab ya ɗan samu sauƙin ciwon kan da ke damun shi. Ya fito wanka kenan yana goge kansa da ƙaramin towel ɗin hannunsa. Aka buɗe ƙofar ɗakin. Ahmad ne ya shigo ɗakin haɗe da sallama ganin Abu Turab a tsaye ya tsaya daga bakin ƙofar. Ya riƙe ƙugunsa ya ce, "Hakan dai zai fi. Na yi farin ciki da na ganka haka." Abu Turab bai ce masa komai ba, Ahmad ya ɗan yi murmushi ya ce, "Medical report da ya zama na gaske yanzu kenan." Abu Turab ya kalle shi ya ce, "Ka taho min da shi?" Ahmad ya ƙarasa ya zauna gefen gado ya ce, "Ya kake ji yanzu?" Abu Turab ya nufi gaban mirror a hankali ya ce, "Alhamdulillah." Ahmad ya ce, "Wa dama baka jin daɗi ne? Saboda na ga rashin lafiyar naka lokaci guda." Ta madubi Abu Turab ke kallon sa bai ce mai komai ba. Ahmad ya ce, "Ba shiru zaka min ba, na bar aikina ne saboda kai na biyo jirgi." Abu Turab ya ce, "Da baka dawo ba, ni zan kira ka, da baka dawo ba ma ni zan kira ka dawo. Ina tsammanin ka." Ahmad ya ce, "Ina fatan dai lafiya ko?" A hankali Abu Turab ya ce, "Ba duka ba, ya kamata mu yi magana, Ahmad." A hankali Ahmad ke kallonsa saboda ya gan shi cikin damuwa gaba ɗaya. Miƙewa Ahmad ya yi ƙarasa kusa da shi ya ce, "Ka gaya min me ke damun ka, kaftin." Kasa ce masa komai Abu Turab ya yi. Ahmad ya koma ya zauna ya ce, "To ka gama shirya mu yi magana." Yana kallon Abu Turab ya gama shirya ya dawo ya zauna gefen gadon shi. Ahmad ya ce, "Me ke faruwa ka gaya min?" Abu Turab ya shafa kansa a hankali kamar bai tunanin ta inda zai fara. Bude ƙofar aka yi anti ta shigo riƙe da kwanon fruit salad guda biyu. Murmushi ta ganin Abu Turab ta ce, "Alhamdulillah ɗana, jiki ya yi kyau." Abu Turab ya yi murmushin ƙarfin hali bai ce komai ba. Ta ƙarasa ta mika masa kwanon ɗaya na fruit salad ta ce, "Wannan na yi maka." Amsa ya ce, "Thank you, aunty." Kujerar ɗakin ta zauna tana shan fruit salad ɗin ɗaya ɗaya kwanon a hannunta. Ta ce, "Abban kuma ya ƙara kira yanzu na ce da sauƙi, shi ma duk ya damu." Ahmad ya ɗan haɗe rai ya ce, "Ina yini?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Lafiya lau." Magana ta ci gaba da yi da Abu Turab da ke shan fruit ɗin hannun shi. Ahmad ya miƙe ya ce, "Shikenan kaftin, sai ka zo can gidan namu. Zan tafi yanzu." Abu Turab ya kalle shi da sauri ta gefen ido anti ta rara Ahmad tana ci gaba da shan abinta. Abu Turab ya ce, "Ai na ce maka ni ma zan fita. Ina son in sha iskan waje." Ahmad ya ce, "Okay, to ka same ni a mota idan ka gama. Zan jira ka." Daga haka ya ce ma anti sai an jima. Ko tanka shi bata yi ba har ya fita ya kulle ƙofar ɗakin. Anti ta ce, "Yaushe har ka farfaɗo za ka wani fita, Abu Turab? Shi Ahmad ɗin ba shi da hankali ne ko dan ya zo lokacin da jikinka ya yi kyau? Kana fama da kanka ina wani fita idan ba neman magana ba." Abu Turab ya shafa kansa ya ce, "Anti, na gaji da zaman gidan ne. Ni na ce masa mu fita ba shi ba." Ta taɓa baki ta ce, "To ai shi kenan."
Ta yin wana za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.